Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku karatu daga haziƙi kuma shahararren malamin addinin Musulunci na matashi ɗan gwagwarmayar kare addinin Musulunci, wato a Sheikh Nasiru Saidi Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa Nasiru Sunna. Insha Allah yanzu za a ji karatu daga bakinsa mai taken Kabiru Gombe ya yi amai ya lashe. Insha Allah ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin wannan karatu daga gare shi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya kawo ya taho aikin haji, ku zo mu je, Malam Kabiru, zo mu je mu gaida shi. Na ce wannan kayi abu mai kyau, mu je mu gaida shi. Muka tashi muka je muka gaida shehu, na yi gaisuwa, na yi jinjina. Aka ce wa ke wannan? Ya ce Malam Kabiru Gombe kenan. Ya ɗaga hannu, shehu ya ce Allah ya maka albarka. Na ce amin. Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. Na ce amin. Ya ce Allah ya baka aljannar firdausi. Na ce amin. Ya ce Allah ya ji kan iyayenka. Shehu ya mun addu'a, ya zuba mun addu'a, ya zuba mun addu'a a filin Arfa ranar Juma'a. Yan amin suka ansa, suka ansa. Ina dawowa na ce an gama. Wallahi ba wani matsiyacin da ya sai take shan gaba na da yanzu. Shi yasa kuke nake takawa da confidence. Kuma yanzu mutum in ya isa ya sake ce mu ni dan wuta ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alal haƙiƙa, kamar yadda kuka ga topic ɗinmu na yau, insha Allahu karatu ne wanda za mu tattauna game da wasu mas'aloli wanda sun shafi wato lalata da'awa irin ta Sayyidina Rasulullahi sallama da fakewa da sunan annabi ko sunan mimbarin sunna na manzo Allah sallam da cin mutuncin masu mutunci game da wannan mas'alar, wanda kuma wato mas'ala ce wacce duk wanda ya ɗauki wannan gabaran yin wannan aiki bai taɓa yin ƙarshe mai kyau ba. Shi yasa a yau karatunmu za mu yi ne game da mas'alar wani mutumi wanda ake ce mishi Kabiru Gombe, wanda mun saka abin da ya faɗa, 'yan uwa sun saurara, musamman wanda suka saurare mu yanzu. Maganganu ne yake yi wanda ƙarairayi ne. Wasu ƙarairayin sun shafi malaman musulunci, wasu ƙarairayin kuma sun shafi mutanen siyasa, wasu kuma ƙarairayin ya shafi kawai yayi ne domin ya burge mutane a yi dariya, shikenan a masa kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, kamar yadda za mu gani a wasu bidiyoyi da muke ɗauke da shi. Alal haƙiƙa, bidiyon da muka saka yanzu kowa ya ji abin da ya fara buɗewa da shi. Maganganu ne wa'inda kafin mu je ga wannan zan yi kira game da wasu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda biyu wanda suna da tasiri akan karatun da za mu shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Amr wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaici wannan hadisi, sannan kuma al-Imam Tirmizi shi ma ya rawaici wannan hadisi, Abi Dawud, Ibn Abi Shayba da al-Imam Ahmad da wasunsu sun rawaici wannan hadisin daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan. Abu guda huɗu duk wanda aka same su a cikin ɗabi'unsa ne, to wannan munafiki ne, tataccen munafiki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na farko manzon Allah ya ce wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi. Duk wanda kuma aka samu ɗaya daga cikin su, idan aka samu guda uku ya cika tataccen munafiki, idan aka samu guda ɗaya ya zamto munafiki ne mai ɗabi'an munafunci. Na farko in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya da'aha, har sai ya bar yin wannan ɗabi'a. Iza tumina khana, idan aka bashi amana zai ci, daga lokacin da aka bashi amana zai ci wannan amana. Wa idza haddatha kazaba, haka idan zai yi magana zai ce tuf, to ƙarya zai yi. Duk wanda ya ɗauki wannan yana da khasla ta munafinci. Na biyu, na uku, Annabi ya ce wa iza ahada gadara, idan har aka yi alkawari da shi zai yi zamba cikin aminci. Wa iza khasama fajara, idan aka yi husuma da shi zai yi fajirci. Wannan hadisi Annabi sallallahu ya faɗi sufofi na munafiki guda huɗu. Sufan farko, manzo Allah sallallahu yake cewa Duk wanda yake ya same su gabaki ɗaya, to tataccen munafiki kana neman original, to yana cikin su. Na farko, idan an bashi amana zai ci. Na biyu, in zai magana zai yi ƙarya. Na uku kuma, in ji Annabi sallama, shine idan har ya alƙawari zai zamba cikin aminci. Na huɗu kuma, duk maganar da za a yi da shi zai yi fajarci ko yi maganganu na batsa ko maganganu na raini ga wanda suke na gaba da shi. Wannan wato shine sifofi na munafiki guda huɗu. Sannan hadisi wanda ya fi shahara, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda shi ma al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin, al-Imam Muslim, Ahmad, Bazzar, Nisa'i da Imam Bukhari din sun rawaita wannan hadisi na al-Imam Abu Huraira, wanda hadisi ne shahir, wato wanda ke mashhur, afwan, shahararren hadisi wanda an rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ayatul munafiqi salas, ayan munafiki guda uku ne. Na farko, iza haddasa kazaba, idan zai yi magana zai yi ƙarya. Na biyu, idza wa'ada khalafa akhlafa, idan har an yi alƙawari da shi zai saba. Wa idza atmina khana, idan an bashi amana kuma zai yi ha'inci, zai ci amana. Wannan hadisi guda biyu, abin da yasa na buɗe karatunmu da shi shine, kamar yadda na ga banar da wanda suka gabatar da sanarwar karatun cewa, wato kamar yadda na musu describing ɗin abin da yake cikin karatun, sunan karatun da suka bata shine wato ƙarshen munafiki jin kunya, ƙarshen munafiki jin kunya. To amma sai kamar a ce Malam Kabiru Gombe ya yi amai ya lashe, domin wasu maganganu ne wa'inda ya yi su ga janibin Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, da wanda ya yi su ga janibin manya-manyan mutanen duniya, amma za mu tattaɓa wanda ya shafi addini kafin nan wa'incan ma bashi da 'yan duniya za su magance shi ko ce suna magance shi. To amma abin da yake a nan, 'yan uwa su fahimce mu, wannan bidiyo da yanzu muke so mu saka muku a ciki, za ku ji abin da zai gaura kanku na wa'innan hadisan Annabin sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya fara aunawa kafin mu mu shiga mu gani, za ku ji yadda mutum yake tufka da warwara, yanda ha'inci yake fitowa cikin wanda suka bashi amanan imaninsu, yanda zamba cikin aminci yake fitowa cikin wanda ya musu alkawarin cewa zai kare su, yanda fasikanci da khasimci na fujur yake fitowa a cikin kalamansa, yanda kuma a ƙarshe za ku ga yanda Allah subhanahu wataala a hadisin Annabi na sallallahu alaihi yake cewa wato idan an bashi amana zai ci, kuma zai yi ƙarya, manya-manyan ƙaryaki da kansa, kuma zai ƙaryata kansa. Sannan kuma da uslubi irin na khawarij na kafirta musulmi, da uslubi irin na izgili wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya saba a ɗabi'unsa. To amma a nan bidiyon da muka saka, ina ga za mu sake maimaita jin shi kafin nan kuma da bayanin da muke so. Bidiyon da Kabiru Gombe yake da awar cewa ya haɗu da Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ƴan uwa ina so su ji daga bakin shi ba daga
Sheikh Ibrahim Inyass ya kawo, ya taho aikin haji, ku zo mu je, Malam Kabiru, zo mu je mu gaida shi. Na ce wannan kayi abu mai kyau, mu je mu gaida shi. Muka tashi muka je muka gaida shehu, na yi gaisuwa, na yi jinjina. Aka ce wa ke wannan? Ya ce Malam Kabiru Gombe kenan. Ya ɗaga hannu, shehu ya ce Allah ya maka albarka. Na ce amin. Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. Na ce amin. Ya ce Allah ya baka aljannar firdausi. Na ce amin. Ya ce Allah ya ji kan iyayenka. Shehu ya mun addu'a, ya zuba mun addu'a, ya zuba mun addu'a a filin Arfa ranar Juma'a. Yan amin suka ansa, suka ansa. Ina dawowa na ce an gama. Wallahi ba wani matsiyacin da ya sai taki shan gaba na da yanzu. Shi yasa kuke nake takawa da confidence. Kuma yanzu mutum in ya isa ya sake ce mu ni dan wuta ne.
Na'am. A wannan audio, kamar yadda muka ji daga muryar shi Kabir Gombe, wato matsala ce wacce wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato idan har zamani aka ce malamai sun dawo maƙaryata domin suna so su cimma burinsu kawai don a maka kabbara da ka zamo kuntukeken maƙaryaci, ka yi ƙaryar da za ta iya kai ka shiga wutan jahannama. Ba don wani abu shine kana so ka kafirta kunzumin musulmi, kana so ka ɓata wa'inda Allah subhanahu wataala ya wa sutura, kana so ka ci mutuncin wanda Allah subhanahu wataala ya wa mutunci. To a taƙaice da irin wa'innan ƙananan abubuwan mutum zai, manzo Allah ya ce ɗayan ku zai iya furta kalma ɗaya, wannan kalmar za ta yi ta tusa shi cikin wutan jahannama har sai ya je can dungun wutan jahannama akan kalma ɗaya bai sani ba. Abin da ke anan shine mun ji abin da Kabiru yake cewa, ya ce ya haddace Ibrahim radiyallahu anhu aikin haji. Wai da ya haddace aikin haji sai aka ce masa ya je ya gaishe shi.
Wani abun kunya. Kabiru Gombe ɗin nan haihuwarsa da yanda ya ba tarihinsa 1969 ne, wanda ina ga hala an yi ƙarya ma wajen ƙara shekarun. Ya ci an haife shi 1969, lokacin sauran shekara 6 kacal Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya bar duniya. A labari da tarihi, gidan su Kabiru Gombe ko gidan kakanninsu ba a san labarin gidan ba. Balle shi kuma a ce a wannan lokacin, ina tunanin ko Bauchi a lokacin tana ita ce babban jiha, bai bar Gombe ya iya zuwa cikin garin Bauchi don ya buɗe ido ba. Amma kuma Kabiru Gombe buɗan bakinsa sai ke cewa a wannan lokacin sun je su aikin haji, wanda shi kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya bar duniya ma 1975. An haifi Kabiru Gombe 1969 a yanda ya bayar, yanda zaka je ka hau ka gani a net. Amma Kabiru Gombe ya ce wai ya je aikin haji har ake ce ma Shehu Ibrahim wannan shine Kabiru Gombe, wannan shine Kabiru Gombe. Ya ce to ya masa addu'a, ya masa addu'a, ya masa addu'a. Abun mamaki, abu na farko anan shine yanda bai ji tsoron Allah ba. Qur'ani yana ce mana wailun likulli affakin asim. Halakan Ubangiji, azaba da narko ya tabbata ga dukkanin mutum maƙaryaci, mai yawan ƙirƙiran ƙarya, mai ƙagen abin da bai faru ba ya zo ya ce haka aka yi. Su kuma 'yan wajen duka suka dinga mai kabbara. Yaro ɗan shekara 6 an tafi da shi aikin haji, ana rerete da shi, ai Kabiru Gombe ne, Kabiru Gombe ne. Lokacin ma ina tunanin a wannan lokacin Kabiru Gombe ba shi da Allah safirullah. To wannan ayin da suka bayar shekaran shi 6, a wannan lokacin shekaran shi 6 Shehu Ibrahim ya bar duniya. A yanda ya ƙara shekarunsa, idan kuka hau net da ku ga an sa 1969 aka haife shi. Shi kuma Shehu Ibrahim ya bar duniya 1975, 1975, wanda za ku ƙirga ku gani Shehu radiyallahu zai bar duniya da shekara 6 aka haifi Kabiru Gombe. Amma Kabiru Gombe a irin ƙirƙirar ƙaryarsa da ke asalin wato wannan abin da wato Laraba suke cewa wai wato wani irin wato Dakta wani wanda Laraba suna buga misali da shi wajen iya ƙarya, suna faɗin cewa da ke shi Kabiru Gombe ya zama wannan daktan, cewa wanda tsaban ƙarya ta kai ya zama haka. To shi yasa Kabiru Gombe ya zamto a wannan lokacin ya zamo Dr. Hura, ya zamto ya iya zuwa ya riski zamanin baya a wa'azin da yake a yanzu, ya koma baya tukunne girma, aka zo aka nuna Shehu Ibrahim ya dinga masa addu'a, yana shafa kansa, yana sannu Kabiru Gombe, sannu Kabiru Gombe. Sannan sai wani magana na ban dariya, sai saka yanzu shi babu wani shege da ya sai zage shi tunda Shehu ya masa addu'a. To abin da yake anan wato ƙaryar ta yi yawa, amma ni duk anan ina so mu yi ardin maganganunsa ne kafin ko mu shiga asalin sulbin maudu'in mu, domin ba ni son mu tattauna iya hayaniyar da ke cikin maganar. Akwai ɗan matsalar da ya ɗan shafa kuma bidiyon suna ta yawo. Wannan bidiyo ne wanda ana ta yaɗa shi akan gashi Kabiru Gombe ya je Shehu radiyallahu anhu ya masa addu'a. To wannan ƙaryar ba ƙarya bace da ake ganin ta ƙarama, babban ƙarya ne, domin akwai hadafinsa na yin wannan ƙaryar, amma Allah ya ƙaryata shi, ya sa shi da kansa ya ƙaryata kansa. Abu na biyu anan, sai da kansa garin ya ƙirƙiri ƙaryan sai ya tona ramin muguntan har ta wuce wuyarsa. Sai yake cewa wai a lokacin sai aka ce masa gashi Ibrahim, ya je da gudu ya tsuguna ya dinga masa addu'a yana amin amin yan amin ana ta amin. Shi ko Kabiru Gombe kun ce neman albarkan wani kafirci ne, mushrikanci ne, ridda ne, ka je kana neman albarkan wani, wanda za mu gani hatta wasu malaman naku da tsananin su suna wa'azin ka tsuguna ka gaida iyayenka kawai ma kafirci ne, balle wani ya sara ma wani wasu abubuwa makamancin wayannan abubuwan. To amma abun mamaki, za ku ji Kabiru Gombe da kansa ya ce duk wani wanda ya je ya gaida iyaye ko ya tsuguna musu ko kar mu shiga wannan matsalar kafir. Wannan maganar da yake, shin ya je gaban Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim ya masa addu'a? To wasu daga cikin malaman izala ko kuma wanda suke da hannu da shi mai izala, wanda sun kai su kira shi su masa titsiye, sun kira sa suka masa titsiye, suka ce wai mu ba mu gane ba, yaushe ne ka samu alaka da Shehu Ibrahim har ka je aikin haji? Shehu Ibrahim da ya rasu shekarar 1975, an haife ka 1969, sannan kuma ka ce ka haɗu da shi a aikin hajji, kun haɗu da shi har ka je ka tsuguna ka ba da kanka ya shafa ya maka addu'a. To anan sai ku ji irin yadda zai yana waskewa, yana so ya gudu, amma kuma ƙaryata kansa zai bai sani ba. Da mu ji irin amsan da Kabir Gombe yake bayarwa.
Ta yi naso ta hanyar gado ga dukkan wani khalifan Shehu Tijjani. So duk wani khalifa na Shehu Tijjani shi ma na da wannan karama. Ka gane? To wannan ne dalilin da ya sa Inyasi da ya zo ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani.
Yace fil jannatil kulli bila buhtani, sai yace iz annani khalifatu Tijani. Yace duk wanda ya ganshi ko ya so shi ya zama dan aljanna. Me hujjarsa shine waccan magana da Tijani ya faɗa cewa wannan karama ta in an ganka za a zama, an ganshi za a zama dan aljanna, ta yi na so zuwa ga kalifofin shi. Sai yasa in ya sai ce hujjarsa shine iz annani khalifatu Tijani, domin ni khalifan Shehu Tijani ne. Kenan shi ma in ya sai in ka ganshi a ranar Juma'a ka zama dan aljanna, saboda ya gaji wannan karama ta Shehu Tijani a matsayinsa na kalifan shi. To in ya ya mutu, to amma kamin ya mutu ya naɗa kalifan shi. Kalifan shi shine wanda ake cewa Shehu Tijjani Sheikh Ibrahim Inyas, shine babban ɗan Inyas. Kwana-kwanan ne ya rasu, bai daɗe da rasuwa ba. To shi wannan shine babban kalifan Inyas. To in wacce magana ta Tijjani gaskiya ce cewa an kaga Tijjani ka zama ɗan aljanna, kalifansa Inyas ya gaje ta. To kenan shi kuma Inyas wannan sabon kalifan shi kuma zai gaje ta wajen Inyas tunda kalifansa ne, tunda ya ce duk kalifofinsa za su gaji wannan karama. Kenan shi ma Sheikh Tijjani dan Sheikh Inyas shi ma an gan shi ranar Litinin ko an gan shi ranar Juma'a za a zama ɗan aljanna. To na ce to ni kuma na gan shi ranar Juma'a. Ranar Juma'a amma da na gan shi kuma a Arfa, ranar da Arfa ta haɗu da Juma'a. To inda sun yi da wuce magana ta Shehu Tijjani cewa duk wanda ya ga Shehu Tijjani ko kalifofinsa ranar Juma'a za su yi ga aljanna, to ni yanzu ma ɗan Tijjani ne sake cewa ɗan wuta.
Allahu akbar.
Sai bai da Shehu Tijjani ba, bai da Shehu Inyas ba. Tun da na haɗu da Shehu Tijjani kalifan Shehu Inyas, shi kuma Shehu Inyas kalifan wancan Shehu Tijjani, kuma a ranar Juma'a na haɗu da shi kuma
a Arfa.
Kuma ni ba maganin shi kawai ne ba, sai da ya riƙe hannu na yi mun addu'a. To ka gani duk ɗan Tijjani Tijjani gaskiya ne, dole da Kabiru ko da kai tsaye ɗan aljanna ne. In ya ce bai da ina aljanna, to ya karyata Shehu Tijjani.
Shehu Tijjani ya karya su.
To bayanin da aka yi kenan, sai suka gutsuro iya inda suke buƙata. Domin sun sanya bayanin duka, to za a yi ta musulunta. A ai shi wancan Shehu Tijjani ba shi ne wanda muka da shi, shi wannan sunansa Sheikh Tijjani Ibn Sheikh Inyas, shi ne babban ɗan Shehu Inyasi. Kamin ya rasu ya zo Kano ai. Bidiyon yana
Wato a taƙaice wannan shine bidiyo na biyu da malaman Izala, ko in ce wasu masu hannu da shuni a Izala, suka yi tsaye wa Kabiru Gombe game da cewa ya haɗa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya masa addu'a, domin ya hau mimbari ya kura da ƙarairayi akan mimbarin. To amma abin da ya sa bayan nan ya kafirta Shehu Ibrahim din ne, ya kafirta yan ɗariƙa, sai yake cewa wai abin da ya sa yi wannan maganar, bayan ya yi magana a can kunji ya ce ya haɗa Shehu Ibrahim lokacin yana ɗan shekara 6, Shehu Ibrahim ya shafa kansa ya masa addu'a. To anan kuma gashi Kabiru Gombe da bakinsa ya ce wai ba da Shehu Ibrahim ne ya haɗu ba, ya haɗu da ɗansa ne Shehu Tijjani Inyas. Wannan ɗansa Shehu Tijjani Inyas ɗin shi ne wanda Kabiru Gombe ya haɗu da shi. A nan wanne ne za mu ɗauka? Za mu gaskata Kabiru Gombe da yake cewa ya haɗu da Shehu Ibrahim ne, ko za mu gaskata Kabiru Gombe da yake cewa ya haɗu da ɗan Shehu Ibrahim ne? Kuma wanne ne gaskiya? Na kan mimbarin ne gaskiya, ko na ɗaki ne da ya dawo cikin hayyacinsa bayan ya gama kurɓe-kurɓen maganganunsa tukunne ya gane cewa ashe abin da ya ƙarya ne? Shin ya biya gyara wancan ya ce ba Shehu Ibrahim bane, ɗansa ne, ko yanzu ne yake so ya gyara wayannan ma wanda suka kai a izalance? Kun ga akan mimbari da ke daɗin sifika ya ɗauke shi da zaƙi azagwaiwa, kawai sai ya dinga ce ya hadda Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza. Yanzu kuma ya dawo ɗaki ya tara wasu tsirararru wayanda suke comedians, ya zo kuma yana musu bayanin cewa ƙarya yake yi akan mimbari, wanda ya haɗu da shi shine ɗan Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani Inyas. To abun mamaki a nan, da iya nan ma ya tsaya sai ya ce to ƙaryar ta tsaya iya haka, sai ya ce to ai Shehu Tijjani Inyas a dukkanin 'yan Shehu Ibrahim shine babba, wanda wannan ba haka bane. Abinda mutum bai sani ba yayi haƙuri. Kaga wannan yake nuna ma alamun ƙarya yake kenan, bai haɗu da shi ba, dan ba shine babba ba, sai dai ya zo ya riƙi khalifancin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu bayan yayinsa wanda suka yi, akwai Shehu Abdullahi Inyas, akwai Shehu Ahmad Dim, tukunna aka zo kan Shehu Tijjani Inyas, wanda wannan kaga tukunna akwai wa'inda suka riƙi khalifancin ma har mutum biyu, Kafin aka zo kan Shehu Tijjani Inyas. To amma abin da zai ba mu mamaki shine sai Kabir Gombe yake ƙara yin sharri. A sharrin bayan yayi ƙarya sai ya kuma ƙirƙiri sharri. Sai ya ce ai Shehu Ibrahim ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Duk wanda ya ganni da wanda yake so na duk ɗan aljanna ne. Sannan kuma ya ce ɗansa Shehu Tijjani Inyas duk wanda ya gan shi shi ma ɗan aljanna ne, domin duk wanda yake kalifan Shehu Tijjani shi ma ya gaji wannan abun, daga an gan shi an ga ɗan aljanna. Sai ya yi isgilin wayo, sai ya ce yanzu shi zai taka kan kowane shegi, duk wanda ya zage shi inda ya yarda shi ɗan ɗariƙa ne. To ai dama Shehu Tijjani ya ce duk wani kalifan sa an gan shi an shiga aljanna. Shehu Ibrahim ma ya ce duk wanda gan shi an shiga aljanna. Saka to shi yanzu Kabiru Gombe zai ta zagin kowa ɗan aljanna ne shi. Dama ya je ya kalli ɗan Shehu Ibrahim ɗin ne wanda ya ƙarya ya ce Shehu Ibrahim ya ce ko ɗan Shehu Ibrahim, duk wanda ya faɗa dai Allahu alamu. To ya je ya yi wannan ne domin ya samu lasisin ƙarya da lasisin cin mutuncin masu mutunci. Shi yasa yanzu ya zo yana announcement, kuma wannan announcement ɗin san za ta koma asara gare shi insha Allah. To abin da yake anan shine maganan da yake cewa an gutsuro asalin maganan ne, domin da an bar asalin kowa ya ji da an mun musulunta. Ma'ana su 'yan ɗariƙan Tijjaniya kafirai ne. Sai haka yanzu idan sun ji asalin maganan Kabiru Gombe da su musulunta. To anan wayannan kalmomin wasu ban da buƙatar in ba wa Kabiru Gombe amsa, domin dukkanin wanda yake mai saurara ko da ba musulmi bane, wanda kawai yake mai hankali, idan ya saurari bidiyon farko, Kabiru Gombe da bakinsa yake cewa ya je ya zauna da Shehu Ibrahim har Shehu Ibrahim ya yi masa addu'a. Sannan kuma yake faɗin cewa aka dinga amin amin, aka dinga kai shi wajen Shehu Ibrahim ana cewa wannan shine shedanin nan Kabiru Gombe, shine kaza, shine Kabiru Gombe. Sannan kuma a yanzu a zama na ɗaya yayi akan mimbari, an kai shi masauki, wasu sun kira shi direct. Buɗan bakin Kabiru Gombe sai yake cewa wannan abin da ya faɗa ƙarya yake yi, ba fa Shehu Ibrahim bane, yayi ne kawai dan ya cika gu da shi. Yanzu wanda ya gani ɗansa ne, ɗansa ma ya rasu, domin duka dai ya ga ya la'ankanta abin da ƙaryar ga wanda yake bayi nan. Da ban so tattauna maganar ba, amma mas'ala mafi muhimmanci a ciki shine yanda naga irin wasa da hankalin mabiya da maganar da zai faɗa kan mimbari daban. Wato wannan wasu comedians ne wanda sai an zauna an shirya me zami don mu ja hankalin mutane. Za a je a ja hankalin wawaye gauga'u agbiya'u, sannan kuma sai a dawo ɗaki a samu wa'inda suke ayyuhal mala'u wanda ake shirya abin, su kuma a gaya musu ga asalin abin yanda ya faru. To wannan iya nan in aka ce wannan maganan shine abin da za mu yi, to wallahi duniya za ta gane cewa Kabiru Gombe tataccen maƙaryaci ne akan wannan magana. Kuma ya tabbata ayan nan da manzon Allah yake cewa ayatul munafiki salas na hadisin Abi Hurairah da muka karanto a na farko ya tabbata a kansa, domin manzon Allah sallallahu ya ce idza haddasa kazaba, idan zai yi magana zai kirkiri ƙarya. Sannan kuma hadisin manzon Allah sallallahu yana cewa afral fira an yuriya ar-rajulu li aynayhi ko nuran fil manami ma lam taraya. Mutum ya kirkira abu ko mafarki ne ka kwanta ka ce kai mafarkin kaza kuma ƙarya kake yi. Mafarki kai ƙarya ka ce nayi bacci a bacci naga kaza. Manzo Allah ya ce babu, yana daga cikin mafi girman ƙarya. To Kabiru Gombe idan shi biyu da haƙwaransa 30 da wani abu, sannan ga kunnuwarsa na jin su, ga lafiya a jikinsa, amma ke ƙarya, idansa garau, amma yana ƙaryan cewa ya yi kaza amma a bayyane, a ɗaki kuma ya zo yana ƙaryata kansa. To wannan da su ga wasu da su ce wannan mas'alar tunda an bayyana ƙaryansa cewa mas'ala ta ƙare. A'a, kes bai closing ba, domin Kabiru Gombe ya harba abin da suka saba harbawa, shine sharri da kazafi. Sharri da ya kirkira a cikin maganar wanda ta fi ƙaryar muni shine na cewa duk wani wanda ya ga Shehu Tijjani, ko da saɓon Allah yake yi, ko da ya yake, duk irin kafircin da yake yi, ko da zai yi ta cin naman bayan Allah, ya dinga sukan zatin ma'aiki irin yadda Kabir Gombe yake yi, to a wajen su cewa dole dai shiga aljanna, su sun bashi tikiti. Yana sanar da mutane da saƙon cewa duk wa Tijjani an bashi tikitin yayi abin da ya ga dama, tunda shi ma ya je ya ga Shehu Ibrahim yanzu, to zai fara yin abin da ya ga dama. Da farko wannan ba shine abin da muka tashi muka ga shehunan mu iyayen mu suna yi ba, wanda alhamdulillah iyayenmu sun zauna da shi sun gan shi, shehunan mu sun zauna da shi sun gan shi, babu wanda muka ganin yana yin aiki na asha. Ashe wannan maganar Kabir Gombe shine ya fahimce ta haka, ya kirkire ta a wannan fahimtar. Sannan abu na biyu, izgilin da yake yi da larabcin da ya ja wanda la'alla ko bai gane ba.
Ko kuma ya gane yake so ya yi kazafi don wannan son zuciyar da sharrin da ya saba yi, yasa yake ta neman yadda zai ya murɗa magana. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, sai ya ɗauko ta sai yake cewa wannan lasisi ne da aka ba mu dubba Tijjani cewa yi abin da ya dama. Sannan lasisi ne da yanzu shi ma ya shiga tsarin Tijjanawa zai yi abin da ya ga dama. To wannan abin ba haka ba ne. Wannan izgilin ya faru ne imma daga jahilci, imma daga son zuciya, kamar yadda na faɗa. Cewan Shehu radiyallahu anhu ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijani, lalle Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa. Amma shin yanda fassaran Kabir Gombe take haka wannan magana take? A'a, za mu koma wajen malamai mu ga menene wannan maganan take nufi. Mu ɗauko babban malamin mu Maulana Shehu Atiku radiyallahu anhu, ya rubuta littafi mai suna Tahsilul Amani, wanda yayi bayani akan menene wannan baitin yake nufi. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijani mawhibatun min Ahmad al-Adnani. Shehu Atiku abin da yake cewa, Shehu Atiku radiyallahu anhu yake cewa anna murad ash-shaykh huwa, abin da Shehu Ibrahim yake nufi da wannan baitin shine man ahabbani min al-muridina, duk wanda ya so ni daga cikin muridai as-sadiqina masu gaskiya, wa man ra'ani bi ainil ihtirami, duk wanda ya ganni da fuska ta girmamawa da koyi, mina salikina, daga cikin masu koyi kenan, as-salikina wanda suke ƙoƙarin koyon ibada irin yadda nake yi, to fi jannatil khuldi, lalle suna cikin aljannan dawwama, ai jannatul ma'ani wal ma'arif al ilahiyya, aljanna na ma'ana da aljanna wacce take na sanin Ubangiji Allah madaukakin sarki. Domin sanayyar Ubangiji su sufaye suna ɗaukansa wani irin yanayi ne kawai, ana tare da aljanna ne saboda ana tare da Ubangiji madaukakin sarki wanda tarayyarsa yafi aljanna, lillazina ahsanu husna wa ziyada. Wa inna ma kana jannatul khuldi li'anna al-ma'arifa mukhalladun dhikruhu fi dunya. Yake cewa ta kasance ya ce fi jannatul khuldi domin arifi har abada sunansa zai dawwama a duniya. Shi yasa ake ce masa fi dunya wal akhirah, a duniya za a yi ta ambatan arifi domin ya zamo wa bi mazkurihi an zikrihi, ya zamo ya narke cikin abin da yake ambato. To idan an kira wanda ake tunawa da shi din sai ya zamto an tuna Allah, kamar yadda manzo Allah ke faɗin cewa khairukum man idza ru'u dhikrallah. Ya zamto in an ga arifi an koma ana tuna Allah, shi kuma Allah alhayyu ne alqayyum, bai shafewa. To sai da haka ka zamo jannatul khuldi, ka dawwama cikin wannan dausayi na ma'arifa din, in ji Shehu Atiku radiyallahu anhu. Sai yake cewa falidhalika tasma'u dhikra waliyyi min al-arifin al-maddin alladhina tawaffaw bi akthar min alf amin ka'annahu tuwfiya ams. Sai haka ne zaka ji labarin waliyin da ya jima da rasuwa, da aka ce ana baka labarin shi sai ka ji kaman jiya ne ya rasu. Wala yadhalika kadhalika ila dukhulihi aljanna, haka kuma wilaya da ta dawwama ga duk wanda ya bi Allah da kyau har ya shiga aljanna, ba zai taɓa samun wani koma baya ba akan abin da yake kai ɗin nan na wannan abin da yake na wannan zikiri da yake. To a nan idan muka duba wannan shine fassara daga bakin malami. Ina da yaƙini shi Kabir Gombe bai ji daga bakin kowane malami ba, bai ji ba. Kuma da kowane irin fassara in ka fassara wannan magana ta da ma'ana da kowace irin fassara. Amma abu ɗaya ne za mu maka kafin ka fara fassara na Shehu Ibrahim, ka mai da shi abin izgili cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi, ka ɗauki jannati ɗin nan cewa ya ce duk wanda ya ganni ɗan aljanna ne. To ɗauki wannan abin ka ɗauke shi haka ne. To za mu ce maka idan ka yi izgili da irin wannan fasahar da kake nuna kana da shi ɗin, to ga wasu hadisai daga hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yanda Shehu radiyallahu anhu yake faɗin cewa duk wanda ya ganni ɗan aljanna ne. To ga ruwaya nan na al-Imam Tirmidhi, hadisi ne wanda yake hasani a wajen al-Imam Tirmidhi, hadisi ne wanda yake mai kyau, wanda idan muka duba a cikin al-Mukhtara na al-Maqdisi shi ma ya kawo hadisin nan, yana nan, hadisin ne kuma yana nan a cikin littattafai daban-daban wanda an rawaita daga sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jabir ibn Abdullah. Mai Annabi sallallahu alaihi yana cewa la tamassu nara muslimar ra'ani, wuta ba za ta taɓa shafan musulmin da ya ganni ba, in ji manzon Allah. Annabi sai ya ƙara aura amar ra'ani, ko musulmi ya ga wanda ya ganni. To a nan abin tambaya shine, ruwayan nan mun san akwai munafikai a zamanin manzon Allah. Manzon Allah ya ce wuta ba za ta taɓa shafan musulmin da ya ganni ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk musulmi in ya ga Annabi Muhammadu, Wuta ba za ta shafe shi ba. A wani ruwayan kuma annabi da ya ƙara yake cewa aw ra'a man ra'ani, in musulmi ya ga wanda ya ganni ko da kafiri ne. In haka ne fasar ruwayan, to ko kafi in kaga Abu Jahal kai musulmi ne, to ganin Abu Jahal zai shigar da kai aljanna, domin Abu Jahal ya ga annabi. Idan a fassaran Kabiru Gombe za a ɗauka, dole in an ɗauke shi a fassaran Kabiru Gombe babu wani munafiki a musulunci, domin sun furta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Amma manzon Allah ya ce wuta ba za ta shafi musulmin da ya ganni ba. Ga kuma nassosin Qur'ani sun tabbatar da munafikai masu sallah za su shiga wuta. To yaya za mu yi da fassarar wannan? Idan Kabiru Gombe yana so ya adalci, ya fahimci addini, to yanda ya fassara wannan ya fassara wancan. Sannan idan mun kara ga hadisin nan na gaba, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma za mu gani yana nan, al-Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin, sannan kuma an rawaita daga Wasilatu ibn al-Asqa. Hadisi ne wanda manzo ce duba liman ra'ani, duba liman ra'ani, wa liman ra'a man ra'ani, wa liman ra'a man ra'a man ra'ani. Manzo Allah ya ce farin ciki na aljanna ya tabbata ga duk wanda ya ganni, inji Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ganni dan aljanna ne. Sannan wanda ya ga wanda ya ganni aljanna ne, wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ganni aljanna ne. Wannan ruwayan bai ware musulmi ba ko kafiri, domin dama izgili ne ake so a yi amfani. Zai ce to ai shikenan, yanzu ni na ga Shehu Ibrahim kaza kaza ke nufi, an yi magana, ai shi ya faɗa da bakin sa. Idan mutum yayi magana, ba a yin hukunci da jahilci da molanka. Kabiru Gombe, sai ka koma littafi, menene Laraba suke ɗaukan wannan kalman? Shin kawai Shehu Ibrahim ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, babu fassara, ba malamin da ya fassara maka, sai kawai ka ɗauko? Kai da ma ba a shaide ka da karatu ba. Abin da aka shaide ka da shi shine muhadaran kan hanya, yanda aka tara mutane, ka hau kan tebur, kan garwa, ka fara maganganu, ka zagi wanda zaka zaga. Amma kuma yin ƙarya a irin yanda magani yake gonan yaro, to wannan wajen za a zo a kawo magani ko na zawo ne za a kawo maka shi. Abin da yake anan shine wannan hadisai ne daga bakin manzon Allah. Ƴan uwa ku ji, idan har Kabiru Gombe ya fassara wa maganar Shehu Ibrahim da wancan, don yana son ya fake da wannan, yana so ya fara saban Allah amma ya ce Shehu Ibrahim ne, yana so ya zama bakin ɗan haƙiƙa amma ya ce Shehu Ibrahim ne koya masa. A'a, ka zama abin da zaka zama, amma ba da sunan Shehu Ibrahim ba. Ba da sunan Shehu Ibrahim bane ya koya maka kai Kabiru Gombe. A'a, kai dai kana son ka fara iskanci, tun da gashi an fara jin ka fara yi, kana son ka fara ƙarya da cin mutuncin wasu. To bakar ka fake ka ce Shehu Ibrahim ne ya sa ba hannu ya maka addu'a. A'a, kai ne kake da wannan ra'ayin. Idan ko ba haka ba, yan uwa, muna son ya fassara mana wannan hadisin daga bakin Annabi. Annabi ya ce la tamassun naru muslimar ra'ani, la tamassun naru muslimar ra'ani, wuta ba za ta taɓa shafan musulmi da ya taɓa gani na ba. La tamassun naru muslimar ra'ani aw ra'a man ra'ani, ko musulmin da ya ga wanda ya gani. Wannan yana cewa ashe ganin Abu Jahal ma zai kai mutum aljanna. Sannan duk munafikan zamanin Annabi kowa dan aljanna ne, babu wanda zai shiga wuta. Haka da mu fassara wa manzo Allah maganarsa. To adami da ayin Alqur'ani kuma wanda su kuma suka tabbatar da wasu za su shiga wutan jahannama. Ashe anan dole ana buƙatan a jira Kabiru Gombe ya je ya gano wannan bakin, ya gane yadda ake fassara wa man yuhibbuni wa man yarani, kafin nan tukunna ai magana da Kabiru Gombe a fannin musulunci. Amma ba haka ba, Kabiru Gombe yanzu ya kamata aje shi cikin reserve ne, ya zauna ko ƴan kallo kar a kai shi prison, za a je aje shi na jahilci, prison ɗin jahilci, ya je ya zauna a cikin prison ɗin jahilci, ya koyo karatun fassaran wa man yuhibbuni wa man yarani. Domin in ba haka ba, Kabiru Gombe yana so ya zama baƙin ɗan haƙiƙa mai muni. Dan akwai haƙiƙa, mun san cewa ilimi ne wanda yana nan a musulunci, amma ma'anar alfahasha na wanda suke aikata saɓan Allah su fake da Shehu Ibrahim, to Kabir Gombe yana so ya zama shugaban su yanzu. To amma abin da muke so ƴan uwa ku fahimce ni a nan, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa duba duba liman ra'ani, aura amar aura amar ra'ani, aura amar ra'a mar ra'ani. Duk wanda ya gani dan aljanna ne, ko ya ga wanda ya gani shi ma dan aljanna ne, ko ya ga wanda ya ga wanda ya gani dan aljanna ne. Nan fa tambayar da Kabiru Gombe zai fara yi, ina Abu Jahal yake, ina Utubatu yake, ina wane, ina wane? Duk wa'innan a wannan hadisin in ka fassari wancan wa man yuhibbuni wa man yarani da jahilci da molanka, to haka wannan hadisin za ta fassari maka Abu Jahal sun koma yan aljanna da fassara irin na Kabir Gombe, Utubatu ibn Rabi'a sun koma yan aljanna, Walid ibn al-Mughira sun koma yan aljanna, Kowane ne dai mai da su har su Abu Lahab don sun ga annabi. Manzo Allah kuma ya ce duk wanda ya gan shi dan aljanna ne. Ashe Kabiru Gombe, in an tafi a fassarar ka, za a yi wawan fassara wa musulunci, ba kawai wa malamai da ba, za a yi wa musulunci ne mummunan fassara. Abu na gaba shine ga nan hadisi wanda shi ma za mu ƙara maka, ko da akwai hadisai wanda Imam Ahmad ya rawaita, Ibn Hibban ya rawaita, duka dai annabi yana cewa wanda ya gani dan aljanna ne, wanda ya gani dan aljanna ne. To anan kuma dole ne ka nemi fassaranta, ka san menene malamai suka ce, ya ake fassara maganar Larabawa. Shin kawai idan ka iya maganan kambun baka ka zamto mai magana akan turmi, kan garwa, inda a ɗaura ka akan garwa a tasha kai magana, a ɗaura ka akan garwa akan hanya kai magana, da ka iya fassara komai sannan ka ɗauki hukunci ka fara halitta mutane haram? Allah ya sauke wannan abin. Wato akwai abin bakin ciki, ai bin mamaki kaman Kabir Gombe yana so ya zago ya fake da Shehu Ibrahim domin ya je fara yin saban Allah. Allah ya tsare mu. Ƴan uwa, a fahimce ni, wannan maganar abin da Shehu radiyallahu anhu ya faɗa, Shehu Atiku Sankar radiyallahu anhu ya fassara cewa abin da ake nufi wanda ya gani gani na soyayya da yarda da girmamawa da bin abin da nake kai, ya ce to wannan yana cikin aljanna ne na ma'arifa. To amma da za a fassara shi ma a ce yana cikin aljanna na hakikanin aljannan ma, to za ta ɗauki tawili, domin hadisin manzo Allah sallama wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita, hadisin mutum bakwai wanda manzo Allah ya ce Allah zai musu inuwa, da gaske ce wa rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, mutum biyu suka so juna dan Allah, suka haɗu akan Allah, suka rabu akan Allah. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu dukkanin almajiran sannan babu danginsa, babu kabilansa ma, babu wanda suka haɗa ƙasa ɗaya tare da su. Sun kalle shi da Alƙur'ani, suka kalle shi da manzan Allah, suka kalle shi da manzan Allah, suka kalle shi da hadisai, suka kalle shi da bin bayin Allah, suka ce mun sallama maka, sun gan shi shugaban zikiri. To wannan in aka ɗauko wancan hadisin aka fassara, ja'izi ne, za ta ɗauka, babu wani abin mamaki a cikinsa, babu wani iskali. To amma abin da za mu je, shin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu haka shi ya fassara cewa duk wanda ya gan shi dan aljanna ne, ko maganan Shehu radiyallahu anhu yana da fassara? Shin kuma Shehu Ibrahim din bai faɗa da kansa ba? To Shehu radiyallahu anhu ya faɗa da kansa a cikin littafin. Sannan idan muka koma Al-Budur Sada na sharhi Murhifatul Quta, wanda ya sharhin littafin Sheikh Abdullahi Al-Khalifa, Muhammad Al-Khalifa afwan, dan Shehu Abdullahi wansa kenan, a ciki ya kawo magana yana ƙarƙashin bayani game da maganan ganin Shehu Tijjani an ganshi an shiga aljanna. Yace ba haka abin nan take nufi ba, kalma ne da Larabci, kai kuma jahili da Hausa kana so ka fassara kai bayani, baka je gaban malamai ka koya ba, sannan kuma baka tsaya ka sa imani da tsoron Allah dan ka gane me ake nufi ba. A'a, abu na farko shine wannan maganar bai ya buga misali da wani maganan wani malami, sai yake cewa ai labari ya tabbata a cikin littafin nan na Rimahu na Sheikh Umar Al-Futi annaba da salatin zara dariha Sheikh Abu Yazid Al-Bastami, ɗaya daga cikin wato sarakuna, ya je ya ziyarci raudan Sheikh Abu Yazid Al-Bastami. Da ya je sai ke cewa da Allah anan akwai wanda ya taba ganin Abu Yazid Al-Bastami? Sai wani ya tashi yake ce masa na'am, ni na gan shi. Aka kai shi wajen wani tsohon mutumi, ya ce wannan mutumin ya ga Abu Yazid Al-Bastami. Sai sarki ya ce masa dan Allah, tun da kake ka taba jin wani magana mai daɗi daga bakin shi da nake so ka gaya min? Sai ke ce masa eh, abin da na ji daga bakinsa shine Abu Yazid al-Bastami yana cewa man ra'ani la tahriquhu an-nar, duk wanda ya ganni wuta ba za ta kona shi ba. Wannan maganan yace, sai mutum ya ce masa ha, to yaya da a yi da annabi? Abu Jahal fa ya ga manzon Allah amma wuta ta kona shi. Sai ce to ai kaga matsalar ku, ba haka ake magana ba. Abu Jahal bai ga annabi da ganin da ake magana ba. Ga Qur'ani kuma yana gaya mana wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, da ka gansu suna kallon ka sun kura ma ido, wa hum la yubsiruna, ba su ganin ka ya Rasulullahi, sun kura ido annazaru amma babu basaru na basira, ba sa ganin ka. Da sun ganka a matsayin ka na annabi manzo wanda ya cancanta a bi shi a masa biyayya, to za su soka soyayyarka kuma za ta kai su ga aljanna. Wannan shine abin da ake maganar gani na annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kuma ganin da ake magana na shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To anan wannan maganan a haka ba shi Shehu radiyallahu anhu shi ya fara faɗin wannan maganan ba, ko Shehu Tijjani ko na abu, a'a, da ke magana ne wanda bai saba da musulunci ba. Malaman musulunci sun yi dabdala wajen faɗin irin wannan magana. An samu irin su Shehu Qadir Jilani radiyallahu anhu yace wanda ya ganni da wanda ya ga wanda ya ganni da wanda ya ga wanda ya ganni, sai da ya faɗa so bakwai, dukkan su shiga aljanna. Kuma maganar nan da ya faɗa Ba ya faɗe ta ba ne da ka, a'a, ya faɗe ta ne da ma'anar maganan nan na hadisin manzon Allah, cewa wanda ya gansa ya ga wanda ya gansa ya ga wanda ya gansa. Akwai sharaɗin mahabba da itikadin sidiki da kuma sharaɗi na cewa ka kiyaye abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai, wannan kuma da manar sai ta hau kanka. Wannan dama kaman kawai gaskata maganar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba wai kirkiran magana ba ne kaman irin yanda shi Kabiru Gombe yake so ya kirkiri maganganu ya faɗa. Saka wannan maganan idan muka duba za mu gani a manya-manyan malamai sun yi maganganu game da makamantan irin wa'innan, wanda kuma idan abu ya zamo mu'jizatul linabi jaza an yakuna karamatan liwali, kaman yanda shine mazhaba na al-Imam al-Ghazali da kuma Fakhruddin Razi da irin su al-Imam al-Baidawi, al-Imam an-Nasafi, at-Tusi, al-Imam al-Haramain, Ibn Salah, Ibn Furak, at-Tabari, Abu Nasr Ibn Kushairi, al-Iraqi, al-Yafi, az-Zarkashi, Ibn Jama'a da makamantansu duk sun tafi haka. Yan uwa mu sani wali yana da dama a wajen Ubangiji madaukakin sarki, iyakanta sai dai ka ce kai baka yadda shi Ibrahim wali ba ne, ko kuma ban yadda wani wali ba ne. Wanda baka yadda wali ba ne shikenan, wannan kin yaddanka da cewa shi ba wali ba ne bai kuma hana wannan karamar yiwuwa a addinance ko a hankali ba. Alqur'ani Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa wa'innan din Allah zai ba su abin da suke so har sai sun yadda. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Za a ba su, za a ba su har sai ya zama sun yadda. Wa sayujannabu al-atqa, ko kuma wala sawfa yarda, kamar yadda ayi manzo Allah wala sawfa yudika rabbuka fatarda, za a yi ma wanda ko ba annabi ba wala sawfa yarda. To abin da ake a nan shine wanda yake bawan Allah ne, hadisi ne fa daga annabi ingantacce, rubba ash'as akbara law aqsama ala Allah la abarrahu, la abarrahu. Duk wani wanda yake mai kore-koren gashi da suna nan da yawa, da su rantsewa Allah da Allah san ta zai kuɓutar da su. Rubba da yawa ash'asa wanda yake mai tataccen gashi, mai turkuɗaɗɗen gashi, a gabara wanda yake kora-kora gashi mai dattin jiki, amma manzo Allah ce law aqsama ala Allah, da zai ce wallahi Allah sai ka shigar da wani aljanna, la abarrahu, Allah zai kuɓutar da shi. To wali ba abun mamaki ba ne idan ya ce ya Ubangiji ina son wanda ya gani kai masa kaza, Allah zai iya yi wannan cikin fallon Ubangiji ne. To a nan kar na yawaita magana a nan, wannan maganar yan uwa wato hangen dala ne ba a shiga birni ba, wato abu ne wanda yake shi Kabiru Gombe da ire-irensa wasu irin baƙaƙen azzalumai ne wa'inda Allah ya shirye su ne domin suna ɓata wa'inda suke albaguna libura aiba, suna neman wa'inda suke kubutattun mutane suna jefa musu munanan abu don su ɓata su a fuskan al'umma. Shi kuma duk wanda Allah ya wanke shi fa, duk yanda kai ƙoƙarin ka ɓata wanda Allah ya wanke shi wahala kake yi. Da za ka sallama salliman taslam wa illa taltaqi su alhimami, da za ka sallama kai ma sai ka kuɓuta. Amma idan ka ce wanda Allah ya wanke kai kuma za ka yaba masa aibi, sai Allah ya mai da shi, ya mai da kai, ya mai da shi gilas ɗinka, aibin da ka yaɓan nan sai ka ganta a jikinka. Duk yanda gani sai a ce ayya ga wani amma ga kashi a jikinsa, kai za a gani da wannan aibin. Shi yasa wanda kuke neman ku bata Allah ya wanke su, Allah ya yarda da su. Waradallahu alladhina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan. Wannan bayani shi fa Ibn Taymiyyah al-Harrani wanda yake shine shehin su a su Kabiru Gombe da Wahabiyawa salaf dukkanin su, Wahabiyawa salaf dukkanin su shehin su shine Ibn Taymiyyah. Shi fa wanda ya gansa ma ya ga aljanna, ba wai in ka gansa da ka shiga aljanna ba ne, a in ka zo ka gansa ma shine aljanna din, shi shine aljanna, kuma na littafin su. Amma wannan bai sa Kabiru Gombe ya kama sunansa ya kafirta shi ba, bai sa Kabiru Gombe ya ce ya halatta wa mabiyansa yin cin haramun ba da kuma saban Ubangiji. A wannan shi Shehul Islami ne. Amma shi kuma a nan shi Ibrahim da ke shi a nan ana ganin mara ɗa ne, to za a zo a zago a mai sata. Saka to akwai kifi na ganin ka mai jarkoma. Wannan abin idan muka buɗe littafi za mu gani abin da Ibn Qayyim al-Jawziya ya tabbatar a cikin Al-Wabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. Za mu gani yana faɗin cewa wa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ji shehin musulunci Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu, Allah ya tsarkake zuciyarsa, ruhinsa. Yakun ya ce inna fi dunya janna, a nan duniya akwai aljanna, man lam yadkhulha la yadkhulu jannatal akhirah, Duk wanda bai shiga wannan aljannan ba a duniya, ba zai shiga aljannan lahira ba. Mu yanzu da nan ni dai ban ga aljannan nan ba, kuma na san kai Kabir Gombe kai baka ga wannan aljannan ba. To idan kai yanzu za mu yadda da maganar malamin ka Ibn Taymiyyah, ya ce duk wanda bai shiga wannan aljannar duniyar ba, wanda shi Ibrahim yake maganar aljannan ma'arifa ɗin, to ba zai shiga aljanna ba. Ashe Kabir Gombe kai ba lalle ka shiga aljanna ba, tunda ka karyata wancan maganar. Amma a fahimtar Ibn Taymiyyah cewa yayi man lam yadkhulha la yadkhul jannatal akhirah. A nan duniya akwai wannan aljanna, a duniya ne, amma kuma ta nan aljanna shine Shehu Ibrahim ya ce fi jannatil khuldi bila buhtani. Sai shi kuma Ibn Taymiyyah ya ce man lam yadkhulha la yadkhul jannatal akhirah. Duk wanda bai shiga aljannan duniyan nan bai ya kuskura aka rufe, to na lahiran ma ba zai shiga ba. To ashe Kabiru Gombe, ina ne zaka samu ka shiga aljanna a fahimtar Ibn Taymiyyah ta Harrani? Sai ke cewa wa qala li marratan, Ibn Taymiyyah ya gaya mini, in ji almajirinsa babban Hamanan Ibn Taymiyyah ya ce ma yasna'u ada'i bi, menene abokan gaba na suka isa su da ni, in ji Ibn Taymiyyah. Ana jannati, ni ne aljanna na. Kaji Ibn Taymiyyah shi shine aljanna. Wa bustani, da lambuna, fi sadri, duk suna cikin ƙirjina. Da za ku fasa ƙirjin Ibn Taymiyyah da aljanna za ku gani, in ji Ibn Taymiyyah. In aka fasa ƙirjin shi, kaji babban aljanna. In an fasa ƙirjin Ibn Taymiyyah, na nan a cikin ƙirjinsa da ga aljanna, za a ga gonakai masu ni'ima wanda za a zauna cikin wannan aljanna na Ibn Taymiyyah. Allah sauƙi, Allah sauƙi. In rutu fahiya mai ila tufariquni, duk yanda na zauna ko hutu na ina nan a cikin aljanna na, ba ta rabuwa da ni, ni aljanna na nan a zuciyana. To yau idan har Ibn Taymiyyah zaka so mu gane maganarsa, amma Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, saboda shi wato kaga ƙaramin danga da zaka hau, to wallahi akwai wayoyi wanda suke farfetsi ne wanda za su tsaga ka tun daga gwaiwa har kai. Don wannan maganan da kake kallon su maganganu ne wanda suna nan mun jima da ɗana su, har yau dai an rasa wanda zai hau, wani ustazi mai gigiwa ya hau kan wannan maganan a tattauna matsala ta ilimi da shi. To amma abin da yake a nan shine ba a nan ya tsaya ba, ya ƙara mana gaba yake cewa wa kunna idza ishtadda bina al-khawf, inji Ibn Qayyim yake cewa idan har tsananin wuya ya dame mu, wa sa'at min adh-dhunun, sannan kuma zace-zace na ban tsoro muka dinga shiga, kar kaza ya faru da ni, kar kaza da ya faru da ni, wadakat bin al-ardu, talauci ya dame mu, muka rasa abin da za mu ci, in ji shi sai ke cewa atainahu, za mu zo wajen Ibn Taymiyyah, amma huwa illa an narahu, wallahi take da mun ga Ibn Taymiyyah, wa nasma'a kalamahu, muka ji maganan sa, fa yadhhabu zalika kulluhu, dukka wannan damuwar da talaucin da komai sai ya yaye mana. Me ya dalili? Wayan qalbi inshirahan, idan ka ga Ibn Taymiyyah sai da kaga aljanna, in ji almajirin sa ya ce. To idan har an maka mutuwa ne kana za ka ga Ibn Taymiyyah kawai ka ji kawai kana jin daɗi, ka manta ka shiga aljanna. Idan har talauci ya dame ka, baka da kuɗi, kaga Ibn Taymiyyah zaka ji daɗi, ka shiga aljanna. Idan har kana cikin kunci, ka gagara bacci da firgici, kaga Ibn Taymiyyah ka shiga aljanna, in ji almajirinsa. To me dalili? Sai yake cewa ba komai ba ne ba, wa quwwatan wa yaqinan wa tumaninatan, zaka samu kuwa, da ka samu yaqini, da ka samu nutsuwa a zuciyarka. Sai ke cewa fa subhana man ashada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi. Mun gode wa Allah da ya nuna mana aljannansa a duniya, Ibn Taymiyyah, kafin mu mutu. Ga muna duniya muna ganin aljanna. Ibn Taymiyyah shine aljannar duniya. Ibn Taymiyyah shine aljannar duniya. Amma Kabir Gombe, ka ɗauko wancan maganan ka ce mu ƴan ɗariƙa wai da mun saurare ka da mun musulunta. Saboda me yasa? Wa man yuhibbuni wa man yarani, mu kafirai ne. Yau kuma ga Ibn Taymiyyah shi shine aljannan ma. Ashe ban mu taɓa ganewa cewa Ibn Taymiyyah da yanda aka ba da ruwayar kazantansa, duk da mu ba mu ce masa kazani ba, amma yanda aka ba da ruwaya yana da kwarjallan susar kirci, yana da matsayfata na kaɗe wannan abin matan kwarkwata, yana da ba wanka na prison, ga gashi ba aski, duk wannan labaran gashi gwar mene wanda bai auren nan ba, tuzuru ne ko muzuru ne kai, gashi muzuru ne. Amma duk wannan labaran, dukkan wannan labaran, dan girman Allah, Ibn Taymiyyah ka masa fahimta da ya cancanci Sheikhul Islami, kuma shi aljanna ne. Duk wannan kazancan ayoyin da Allah ya bayani na aljanna duka aka dawo aka raba Ibn Taymiyyah, amma kuma ya ci banza. Saboda me yasa? Yana da irin su Kabiru Gombe yan tasha. Allah sauƙi. To a nan me ne yake cewa?
Wai suna godiya wa Allah ya nuna musu aljanna tun kafin su mutu. Wa fata lahum abwaaba fi daril amal, gashi kuma Allah ya buɗe musu kofofin aljanna suna gani ta jikin Ibn Taymiyyah za su shiga cikin kofin aljanna. Fa atahum min rauhiha wa nasimiha wa tibiha mastafraga quwahum li talabiha wal musabaqati ilayha. To wannan ku duba yanda almajiri Ibn Taymiyyah yake tabbatar da cewa su Ibn Taymiyyah shine aljanna a duniya. Ba wai in ka ga Ibn Taymiyyah zaka shiga aljanna ba ne, a'a, da ka ga Ibn Taymiyyah ka ga aljanna. Idan ka ga Ibn Taymiyyah da ka ga kofofin aljanna ma a cikin sa, hala ko hancinsa ne ko bakinsa ne ko idansa ne, in ya buɗe ka shiga, ka shiga aljanna, Allahu a'lamu. To abin da yake anan shine a wannan dan gurguje ne a dan taƙaice. Idan muka gangara zaka gani a cikin al-Uqudud Durriya fi manaqib Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wannan bom ɗin da ba a son yawan karanta shi, za mu ga yanda wannan littafin ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Ibn Taymiyyah yake gaya mana, Sheikh Abdullahi Rumi ad-Dimashqi al-Hariri ya tabbatar mana da cewa Ibn Taymiyyah ba iya aljanna bane. A ko kuke tunanin Ibn Taymiyyah aljanna ne? Ibn Taymiyyah ba aljanna bane. Menene Ibn Taymiyyah? Yace wato yana maganganu akan wane ne Ibn Taymiyyah. Gashi nan a shafi na 265 a cikin Al-Uqudud Durriya, sai yake cewa bayan yayi magana akan Ibn Taymiyyah, sai yake cewa in lam ajid nural huda min khiba'ihim yudhi'u bihi qalbi fa ya uzma hayrati li ghairi ridahum ma tamannat matami'i wala liswahum ma halali talaffuti yaquluna li lim la salauta hawahum fa qultu da'uni ma bulitum bi mihnati. Wai yana magana akan cewa idan har ban samu Ibn Taymiyyah ba, to ni ban samu haske ba, na halaka, zan ɗimoce in ban ga Ibn Taymiyyah ba. Sannan idan ban samu yardan Ibn Taymiyyah ba, na a duniya na taɓe, ban da burin komai. Sannan kuma ba ni da wani yanda zan yi in juya in samu wani mafaka in ban samu Ibn Taymiyyah ba. Sai sake cewa wasu suna tambaya na me yasa yanzu ba ni son Ibn Taymiyyah. Yace ina ma bulitun bi mati, ai bala'in da nake ciki na soyayya Ibn Taymiyyah, bala'in babu wanda aka jarabce shi da irin wannan bala'in. Allah ka nesanta mu da irin wannan bala'in. Sai ke cewa wala zuktumu ma za qalbi min aljawa wala massakum durri wa nari wa hirkati fayali jinanun an yahumma bi ghairihim wa halli lisanun an yafuha bi salwati wa hashaya an asluha wa hubbahum bi dhakirni hibzal uhudi alqadimati. Yace kai tona ƙarri halaka ya tabbata gare ni in dai aka ce na bar san Ibn Taymiyyah, na halaka. Kai tona ma Allah ya tsare ni a ce yau ba na san Ibn Taymiyyah. Allah ya tsare ni, kullun soyayyen Ibn Taymiyyah na tunatan min da alƙawarin da ɗauka akan Ibn Taymiyyah. Sai kace fa hum sirru asrari, Ibn Taymiyyah da almajiransa su ne sirrin sirri na. Kun ji wannan maganganu irin na kartin yan hakikan farko, sirrin sirri na shine Ibn Taymiyyah. Na'am, afwan, a wanda daga cikin uwa ya ce ba a ji, ba mu san ko ya datse ba. Idan ana ji sai a rubuta mana ana ji. Na'am, to na'am. Yake cewa wala zuktumu ma za qalbi min aljawa wala massakum durri wa nari wa hirqati wa hurqati fayali jinanun an yahumma bi ghairihim wa halli lisanun an yafuha bi salwati wa hasha an aslu hawahum wa hubbahum yudhakirni hibzal Uhud alqadimati. Sai ce fahum sirru asrari, Ibn Taymiyyah sune sirrin sirrina. Kaga ɗayan hakikan farko, ɗayan hakikan farko, wai sirrin sirrinsa shine Ibn Taymiyyah, sirrin sirrinsa shine Ibn Taymiyyah. Wa nuri, hasken duniya ma Ibn Taymiyyah ne. Wa manziri wa nuri manaziri, duk abin da ɗayan haska na gani Ibn Taymiyyah nake gani. Wa ruhi, ruhi na ma Ibn Taymiyyah ne. Allah ya ce kulir ruhu min amri rabbi. Kai ga nan almajirin Ibn Taymiyyah dan gidanku yana cewa wa Ibn Taymiyyah shine ruhinsa, amma dan gidanka ka ki ka bar wannan maganar, ka zo kana maganar Shehu Ibrahim ya ce wanda ya so shi in yana bin annabi zai shiga aljanna. Kai kuma ka ki ka ɗauko wannan maganar. Wannan bari ku ji abin. Wa raihani, in na ji kamshi ma Ibn Taymiyyah ne. Wa unsi, in na ɗebe taimani Ibn Taymiyyah, in na ɗebe kewa Ibn Taymiyyah ne. Wa bajati, duk farin ciki in ka ganta a duniya Ibn Taymiyyah ne. Wa hum ainu ayani, haƙiƙanin haƙiƙa Ibn Taymiyyah ne, haƙiƙanin haƙiƙa. Wa kalbi, zuciyan da ke cikin zuciya Ibn Taymiyyah ne. Wa kalibi, idan kai bangon duniya, in kai gabar ɗin duniya, kai arewa, kai gabar, kai duka gabanka da bayanka, yace duka Ibn Taymiyyah ne, komai Ibn Taymiyyah ne. Wa hum muntaha qasdi, matukan abin da ake nema da ake cewa Allahu samadu, mai abin nufi da buƙata, yace a'a, makuran in an je ƙarshe Ibn Taymiyyah ake samu. Wa mashhadu ru'yati, abin da ganinka yake gani ko menene Ibn Taymiyyah ne.
Wa hum fi ma'ayinihim hayati haqiqatan, kai haƙiƙan ma rayuwa Ibn Taymiyyah ne. Wa hum fi maganihim uhaila mawaddati, wa hum aina ma kanu nihayata maqsadi, wa hum aina ma hallu muradi wa bugyati, wa hum fi tajallihim shumusun idza badu. Kai idan Ibn Taymiyyah ya tajalli, ana ce Allah yana tajalli, to shi kuma ya ce Ibn Taymiyyah ne yake yin tajalli. Eh, Ibn Taymiyyah yana yin tajalli. Wa hum fi tajannihim riyadi wa nuzati. Sannan kuma Ibn Taymiyyah shine kai shine exercise ma. In ka gana exercise, 'yan ƙwallo ma Ibn Taymiyyah suke yi, in kaga 'yan boxing ma Ibn Taymiyyah suke yi, komai Ibn Taymiyyah ne. Wa hum nuru anwari wa sirri haqaiqi, wa hum unsu ta'anisi wa ma'amanu kifati. Hasken haske ma Ibn Taymiyyah ne, sirrin haƙiƙa ma Ibn Taymiyyah ne, kai komi ma Ibn Taymiyyah ne. Wayannan dan Allah dan Annabi, kana jin irin wannan maganganun akan Ibn Taymiyyah? Duk wannan Kabir Gombe yayi rufe, ya rufe kunnensa, amma yana neman ya ce mu kafirai ne. Ba dan kawai kawai saboda shine Shehu Ibrahim ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Ƴan uwa, idan aka cire ta ƴan bo maganganu irin wayannan, za mu same su tam a cikin littattafan su. Amma akwai maganganu da dama a cikin wannan maganar wanda hatta kai ga manyan malaman su irin su al-Imam Az-Zahabi da irin su Ibn Kasir suna ba da karaman ɗaya daga cikin shehunansu. Domin abin da ya sa ce shehunansu shine tunda har sun yadda da shi, da su iya faɗin hakaito karamar sa, to suna ba da wannan karamar. Menene karamar? Wannan karamar ɗaya daga cikin shehunansu ɗin nan shine wai suna faɗin cewa daga cikin karamar su, su karamar shehunansu, ba ana maganan wai a ce maka wai in ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka so Shehu dan Allah, zaka shiga aljanna, babu wannan. A maganan karamar, bari mu ji Ibn Kathir wanda ya ka cikin Albidaya wan Nihaya ya tabbatar mana da wannan hikayar, wanda shi ma al-Imam Zahabi ya tabbatar da wannan hikayan cewa Ibn Abi Hatim Razi akwai wani wato gari da aka samu ya rushe, irin kaman a ce dangan gari, me sunan shi, ganuwa, aka samu ya rushe. To sai mutane suka yi ta ƙoƙari, ya dinga cewa da Allah a je a gina wannan katangar, sai da ganuwar gari ne. Fara'ain da hum ta'khuran, sai ga kowa ya ja baya. Idan an yi magana yau a ja baya, in an tafi gobe a ja baya. Faqala man yabnihi wa admanu lahu ala Allahi aljanna, wane ne zai gina min wannan katangan dan mai lamuni ga aljanna dan bayar? Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ga shehin Ibn Taymiyyah yana bayar da aljanna. Da aka faɗi wannan maganar, sai shi wato Abi Hatim Razi, shehin Ibn Taymiyyah mai kyautan aljanna, ya ce wa zai gina mun nan ginin, zan baka kyautan aljanna ƙarara. Wanda mun sani duk tarihin Shehu Ibrahim ba mu ji an ce wai ya ce wa na zo na baka aljanna ba. Duka in ka bi zaka je ka ga abin da ke ta faɗi kawai, ayan nasu khallul hazla hazla wa ku Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Amma shi bari ku ji, wa zai gina min wannan ginin in bashi aljanna? Abun mamaki, fa kama rajulun min at-tujjar, wani ɗan kasuwa ya miƙi yace uktub li khaddaka bi hadha ad-daman, ka rubuta min a takarda cewa ka bani aljanna din. Shi Ibn Taymiyyah zai bada aljanna. Wa hadhi alfu dinarin li imaratihi, ni kuma in ka rubuta min zan bada dinari 1000 dan aje a gina. Fa kataba lahu ruqatan bidhalik, ya rubuta masa takarda akan haka. Fa amara zalika suwar, ya je ya gina wannan katangan. To sai ya ce su mattafaka, sai aka samu ittifaƙin tabbas mauta zalikar rajul, wannan mutumin su mattufika mautu zalikar rajul, ko su mattafaka mautu zalikar rajul, sannan ya tabbata cewa wannan mutumin ya mutu. Attajir ɗan kasuwa, amma karib bai jima bai mutu. Falamma hadara nasu janazatahu, lokacin da mutane suka zo jana'izar sa, tarat min kafanihi ruqa, sai aka ga wani takarda ya fito daga cikin likafaninsa. Saboda me yasa wannan likafanin? Wai abun mamaki, a cikin likafanin takarda ne ya fito, domin shehin Ibn Taymiyyah ya bar aljanna. To aljannan Allah bari ya sa hannu ya turo musu a nan duniya. Sai ya buɗe, sai suka ga takardan, aka je aka kama wannan takardan. Wa idza fi zahriha maktubun, sai aka an rubuta a jikin takardan, kada amdaina laka hadha ad-daman wala ta'ud ila dhalik. Wannan lamunin cewa ka ba ma wani mutum ɗaya aljanna ko Abu Hatimin Razi, to tunda ka bayar, To abin da muka yi, Allah wai ya ba da amsa. Mun amsa, mun yadda wannan kan ya shiga aljanna don kai ne ka bashi, amma kakka saki, kakka saki. Wai Allah ne ya turo sako wa Shehin Ibn Taymiyyah. Shehin Ibn Taymiyyah ya rubuta aljanna, kuma wanda ya kawo mana wannan Ibn Kathir, Al-Hafiz Ibn Kathir, a cikin Al-Bidaya wan Nihaya, mujalladi na 11, shafi na 216. Amma abin da zai baku mamaki, duk da Al-Hafiz Ibn Hajar ya, Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo, Al-Imam Zahabi da wasu malaman su, babu wanda ya taba sukan abin nan, tsit suka yi. Sai da wannan aljannan ba shi Ibrahim ba ne, aljanna ne ɗaya daga cikin malaman su wanda sun yadda waliyan su ne. Amma kun ji Kabir Gombe a nan ya zo ya ce mu kafirai ne. Allah ya sauke, wai da mu musulunta. Allah ya sauke, Allah ya sa a tuba, a gane abin da ake kai ɗin nan, wato ba inda zai je. A taƙaice yan uwa, dama karatun mu mun so mu yi karatu ne, gagarumin karatu, amma sai zamto da uzuri na kamar rashin ɗan gajiya hakan nan na bacci da sauransu. Duk da haka dai muka ce dai za a gabatar da abin da ya samu, tunda har an riga an sanar, to ba yanda za a yi, gwamma a yi abin da ya samu. Amma abin da nake so na kira na ƙarshe shine, a hali yana nuna mana wasu abubuwa wanda manzo Allah yana gaya mana cewa sai kunu fi akhir zamani dajjaluna kazzabuna. Manzo Allah ya ce ƙarshen zamani akwai mutanen da za su zo dujalai ne, dujalawa ne, maƙaryata ne, inji manzo Allah. Yuhaddisunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Da su zo suna ba ku maganganun da ku ba ku taɓa ji ba, iyayenku ba su ji ba. Manzo Allah ya ce fa iyyakum wa iyyahum la yudillunakum wala yaftunukum. Na hore ku wani ruwa, la yudillukum wala yaftunukum, wala yaftunukum, ko la yudillunakum wala yaftunukum. Na hore ku kada ku yadda ku biye ma maganganun su, domin da su batar da ku in kun bi su, da su kuma fitine ku a rayuwanku, da su fitine ku a addinin ku. Yau halin da muke ciki kenan, an mai da rayuwa, an mai da shi cikin addinin musulunci. Yau abin mamaki zaka gani, wai Kabiru Gombe ya je ya zagi 'yan siyasa, suka fito suka nuna masa abin da ya ba daidai ba ne, domin abin da zai baku na makirci, wai sai ya sa wai a shafin sau ya rubuta cewa wai naman malamai guba ne. Yau inda wani mutumi naman malamai zai tsiro a jikinsa in guban ne, to kai duk jikinka dafin guba ne, guba ce ta kota ina jikinka. Babu wanda ya ci mutuncin malamai irin wanda kai kai naka, amma kuma duka wannan kai naka ba guba ba ne. Amma idan wani ya taɓa ka, ɗan siyasa ne, bari ka ɗauki faɗan kamar da ita Allah yake zagi ko annabi. Muna sa ido, ba wani ɗan siyasar da zaka je ka shiga harkarsa, ka shiga harkarsa, ka ci mutuncin wanda yake ganin mutuncin su, kai kuma wai ka dawo cikin mu ka ce an taɓa annabi. Za mu tabbatar da cewa kai ne munafiki, babu wanda ya taɓa manzon Allah. Saka duk wanda zai sa ido wani malami ya zo shi ya ɗauki musulunci ya kai ta cikin siyasa, sannan ya sai da alkur'ani da hadisi, ya ɗauki muryansa yana miya miya miya, sannan kuma ya zo ya dawo cikin kun an taɓa shi ya ce ai an taɓa ƙur'ani. To mu ba mu ga wanda ya taɓa ƙur'ani ba face kai da ka ci mutuncin ƙur'ani, ka lalata integrity na malamai, ka lalata integrity na musulunci, ka canza wa fuskar musulunci da mutuncin musulunci ga baki ɗaya ba saboda rashin ɗabi'a, sai da rashin da son zuciya da kwaɗayi na duniya. Abin da zai baku mamaki, irin makirci irin na wa'innan bayan Allah. Ku duba yadda suka je su da sun ɗauko tallan Atiku, suka je gida, aka je ina, aka je ina. Ɗaya daga cikinsu ya canza murya kaman dai karatun Ƙur'ani, Allahumma Atiku, Allahumma kabashi, ya dinga maganganu yanda ka san Ƙur'ani, wanda jahili wanda bai sani ba zai iya haddacewa ce wallahi ya zaci ayin Ƙur'ani. Sai da me yasa ya mata rera wadda yake Alƙur'ani? Sai da ya karɓa kuɗaɗensa, ya damfare shi, ya mata rera wanda yake Alƙur'ani. Amma yau duk wannan halin sun saka yaransu suna ta zage-zage, su zagi wane, su zagi wane, su zagi wane, Tinubu ne, wane ne. Yau kuma da ke saƙon Tinubu ya zo da kauri, yau kuma abin mamaki an koma kan Tinubu. Kuma sannan wayancin ba a ce su daina ba. Ina mamaki hatta 'yan siyasa, wai ɗan siyasar da yake neman a tallata masa kamfen sai zai ɗauko maƙaryaci. Yanzu abin da zai baku mamaki, kana buƙatan kana so ka tallata Tinubu, sai ka zo kai ƙarya ka ce uwarsa tana ba da shinkafa, tana ba da aikin hajji 300, sannan tana yin kaza, tana yin kaza. Uwarsa za a zaɓa? Ta rasu.
Yau mu je mun gaskata da abin da ma ka faɗa, duk da ƙarya ne, an ce to ka an gaskata, mun gaskata maganar. To yanzu yaya za mu yi? Babu mahaifiyar ta rasu, ita za mu zaɓa? Sabida san ƙarya mutum ma sai ya ta faɗin abin da ma bai sani ba. Da mun sa shiru, mun yi shiru, mun zuba ido, ba mu yi niyyar shiga maganganu akan siyasa ba. Amma yanzu yanda muka dinga kiran al'ummanmu ku fito ku PVC, ku je ku ta voters card, to haka za mu kira su idan mun ga wato ana mana munafinci a ɓoye, za mu kira mu ce kar ku yi wani ko kuma ku yi wani, domin ba za mu sa ido muna gani wasu su je su yi cinikinmu su sai da mu, sannan kuma su zo kuma suna yaɗa sharri da sunan musulunci, su ce ai haka ya kamata a yi. Ba za mu yadda ba. Duk wanda ya je ya ɗauko tallansa ya ba wasu Kabiru Gombe, wai su za su tallata ka, to ka sani ka shafa wa kanka bakin jini, sannan kuma ka ƙirƙiri mayaƙan da baka san sun iyakansu ba, daga na farko har zuwa na ƙarshe baka san iyakansu ba. Saka duk wanda zai ɗauki wai ya ce wa'innan su za su tallata masa, wallahi sani tijaratan ne wanda take ba'ira, tijara ce wacce babu inda za ta je, za mu datsa bakinta sai dai in mun tabbatar mun ga cewa gaskiyan abin da mutum yake kai. Saka mu ba ma sukan kowane ɗan takara, ba mu sukan kowane mutum. Fatan mu shine Allah ya zaba mana wanda yake mafi alkhairi, sannan kuma ƙofa a buɗe yake, duk wanda muka ga alkhairinsa za mu iya faɗinta. Amma tabbas wanda muka gansa da alamun suka bir Gombe, to muna ganin alamu ya nuna mana cewa wannan kawai yana so a mana ƙarya ne ya zo ya cuce mu. Duk wanda za mu gansa da Kabir Gombe, to wannan ƙarya ne ake so a mana a zo ya cuce mu. Mutumin da zai yi ƙarya wai ya ce wai Buhari, wai gidan Buhari wai bera ne suke cin kujerun gidan Buhari, shugaban ƙasa, kawai dan yana son wai sai ya nuna Buhari waliyi ne. Buhari ya ce maka shi malami ne, ma balle ce maka shi waliyi ne. Ka bar shi a mukaminsa na siyasa. Ko irin wannan ƙarya ka ƙwarya wajen ƙaryan shi yake gawo a gane ƙarya kake. Ƙaryan ka ƙure wajen ƙarya yake kawo a gane ƙarya kake yi. Ka ce wai Buhari tsaban tsoron Allah, ya rantse da Allah Buhari bai taɓa cin kwabo na gwamnati ba. Kwabo. Haba malam, kwabo. Yanzu ko da a ce Buhari sahabi ne zaka yi wannan rantsuwan? Ko Buharin farko, balle wannan Buhari ne wanda yake zo baya. Sannan balle ka zo ka ce wai kujerun gidansa wai beraye ne suke ci, tsaban talauci, tsaban bashi da shi. Wa'innan maganganun ta hankali zai kama da haka ne kake so ka ja talakawa. Yanzu kuma an koma ƙarya, Tinubu mahaifiyarsa ta ba da kujera guda 300 duk shekara, takan ba da kaza, ta yi kaza, ta sa yi kaza. To yanzu dan Allah wannan saƙon me kake so ka isar? Shin so kake kana nufin wannan a zo a zaɓi mamar Tinubu ne, ko kana so a zo a zaɓi Tinubu ne? Wallahi tallahi akwai abun ban dariya irin wayan abubuwan. Wasu ne wanda ba su da wayo, wai kuma da wannan rashin wayan mutane duk sun gane cewa ƙarya kake, duk sun gane. Kuma shawarar da muke ba kai Kabir Gombe, kai shiru, tunda an riga an gane kwangilan da ka ɗauka, an gane cewa bayani ne ka shirya ɗaukan yi, da ka isar da saƙonka yadda kake so, to kai shiru. Saka muna kira ga mutane su fahimce mu, duk wani wanda muka ga cewa yana kan harka na ƙarairayi, to ba za mu sa ido ba, za mu yi ƙoƙari, za mu nuna abin da yake daidai a gare mu. Kuma ba za mu taɓa yadda wani ya ɗauko sunan wani siyasa ya shigar da shi Ƙur'ani ko hadisi, sannan kuma sai a yi shiru a ce eh ai wannan Ƙur'ani ne ko hadisi ne. Babu wani ɗan siyasan da zuwa ce Alƙur'ani ko hadisi. Wanda kaga yayi daidai to ka tallata shi ta hanyar da ya kamata. In kai malami ne kana daman kai ra'ayinka, na yi ra'ayin wani, ba wanda ya sai hana ni. Amma kuma in zo in ce shi ne a Bukhari da Muslim, kuma in zo in ja ayoyin da Qur'ani in danna mai, kamar yadda za a zo a canza murya a je a damfar wannan Allahumma Atiku, Allahumma Tinubu, Allahumma Konko, a'a a'a a'a, wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Kuma abin da zai baku mamaki, wannan bid'a ne a cikin tafiyar Wahabiyya. Saka ƴan uwa ku fahimce mu, duk wanda ya zo ya hau kan haddin mu ne to muke ganin mu dan taɓa shi ɗan kaɗan. Amma wannan matsala ce wacce take ba za ta tattaunu wai ga ɗan wayannan mintoci 15 zuwa awa 2 ba za ta tattaunu ba. Amma insha Allah duk lokacin da aka samu dama, to wannan matsala ce wacce ce ƙofa a buɗe yake, da mu iya tattauna ga duk wanda muka ga yana da ba a cikin sa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ƴan uwa masu kiran waya, insha Allah za mu fara ɗaukan kira yanzu zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci, sai mu ba da mu ɗauki kira insha Allah kaman guda 10, sai ya zamto mun rufe wannan karatun namu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na'am.
Na'am. Namban da aka saka buɗe buɗe, ga wani ya kira ya gagara ɗaukuwa. Buɗe wayar ta gagara ɗaukuwa. Yawa. Ok, hujja ne ke shigowa. To afwan. Eh, to ko da kira shi da wani waya ne. Wannan wayan ta ƙi wannan. Wannan ta ƙi. ‘Yan uwa da Allah ayi haƙuri. Za mu dakatar da karatunmu a nan, za mu yi addu'a. Kasancewar ɗan tangarɗa da muka samu kuma gashi lokaci ma ya mana, za mu fita maulidi. Allah ya taimake mu, Allah ya amfanar da mu da abin da muka karanta, Allah kuma ya sa mu dace. Irin waɗannan makaryatan Allah kai ta tona musu asiri, ka kuma ba mu ganewa. Ai, to, afwan. Dan uwa mai magana, wa ke magana?
Ya sha na ina gaisuwa da fatan alkhairi kuma.
Na'am. Na'am, masha Allah.
Muna godiya da irin wannan namijin ƙoƙari da kuke, shehu.
Almajiri.
Allah ya sanya alkhairi.
Allahumma amin wa iyyakum.
To shehi, gaskiya muna jin daɗi sosai irin yadda kuke wayan mana da kai.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi, saboda mu kanmu da mutanen nan muna ɗaukar su a mutanen kirki. To irin wannan tufka da warwara yasa duka muna ta ja baya da su. Gaskiya muna ganin abubuwan mu kanmu tafiyan mu ce, amma kuma abin baya mana daɗi.
Subhanallah.
Ƙwarai kuwa shehu. Allah ya sanya alkhairi.
Mun gode sosai sosai.
Shi yasa yanzu muka
To
muke ta bibiyar ku a irin wannan karatuttuka da kuke yi.
Allah, wannan alamun tufka da warwaran alamun rashin gaskiya ne. Da kuma mutum yana faɗin abu ba don Allah ba, to zai je ta tafka kwaɓa kuma bai san me yake yi ba.
Gaskiya ne.
Saka fatan mu dai duk abu in na gaskiya ne, to zai wahala a samu irin wannan tufka da warwaran da kuma son zuciya kai magana a fili akan mimbari ga abin da kace, amma a ɗaki kuma ka ɓuya kana faɗin wani abu. Wannan shine matsalar mu. Allah ya sauwaƙe.
Allah ya sauƙi. Aminu daga Kano, Rijiyar Lemo.
Na To alhamdulillah Malam Aminu, mun gode sosai.
Tashi lafiya shehu.
Mun gode Malam Aminu, mun gode, jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa dai, ba za mu ɗauki kiranye kiranye ba, za mu yi addu'a ne. Allah ya saka da alkhairi Malam Aminu da ya samu baƙonmu a cikin wannan karatu, kuma sai in mun haɗu a karatunmu na gaba ko kuma karatuttuka da za mu ci gaba da yi na karantarwa na addini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.